Shawara ce nake so in baiwa dukkan wani ɗan Najeriya. Jama'a, kun san cewa yanzu muna cikin sabon shugabanci. Yau kusan kwananmu nawa? Yau kwananmu 4 a cikin sabuwar gwamnati ko? An canza gwamnatin tarayya, an canza gwamnati a jihar mu ta Kaduna. Da Allah zan ba duk wani ɗan Najeriya shawara ne. Wallahi lokacin da Buhari ya karɓi mulki, mun yi addu'a kuma Allah ya amsa. Addu'ar da muka shine, ya Ubangiji, ka haɗa mu da alkhairan shugabancin wannan mutumin, sharrorinsa ka tsare mu. Kuma na rantse muku da Allah, Allah ya haɗa mu da alkhairan mulkin shi. Tabbas Allah ya kare mu daga sharrukan cikin mulkinsa. Ba abin da za mu cewa Allah a cikin wannan mulki sai godiya. Ba abin da Allah bai ba mu ba jama'a. Ina fatan mun gane. Mun yi aure, mun gina gida, mun sai mota, to me ya rage kuma jama'a? Akwai wani abu da Allah bai mana ba? Kun san me yasa Allah ya mana wannan? Ya mana shine dan mun roƙe shi. Allah yana son a rinka roƙon shi. To jama'a, ga wata sabuwar gwamnatin ta hau, in ka ga dama kai irin addu'a da na yi a wancan mulkin kuma na yi a wannan mulkin, kai ma in Allah ga dama ya taimake ka. Ya Ubangiji, ga Tinubu nan ya karɓi Najeriya. Allah, dukkan alkhairan da yake tattare da Tinubu, Allah ka sadar da mu da shi. Allah, duk sharrun da suke tattare da Tinubu, Allah ka kare mu. Allah, dukkan wani alkhairi da ke cikin gwamnatin Tinubu, Allah ka haɗa mu da shi. Allah, duk sharrorin da suke cikin gwamnatin Tinubu, Allah madaukakin sarki kare mu da shi. Wallahi in Allah ya karɓi wannan addu'a ka more. Duk wanda ya wannan addu'a Allah ya amsa ya more. Mutane za su ta ihu suna wai wai wai, ba abin da ya dame ka saboda ka roƙa Allah ya baka. Amma jahilci da daƙiƙanci irin na mutane har sun fara tsinuwa. Har sun fara tsinuwa. Assalamu alaikum. Kuma bari ku ji, bari ku ji. Babu abin da tsinuwa take ga shugaba sai ta lalata shugaban. In ya lalace shi kuma ya lalata ku. Ba wani benefitin da ake benefitin daga tsinuwar shugaba ko zagin shugaba. Abin da kadai ake iya amfana da shi a ainihin mulkin shugaba shine addu'a da nasiha da faɗakarwa. In ba wannan ba, tsinuwa da zagi da aibata ba abin da yake amfana da shugaba. Jama'a, ina fatan mun gane. Yanzu kawai shugaban ƙasar nan ne ran da aka rantsar da shi sai kama 'yan Najeriya gaba ɗaya girgiza su. Ya kama mu gaba ɗaya girgiza mu. Ya girgiza mu girgizawa ta musamman. Ina fatan mun gane. Ya ce ya cire tallafin mai, an yi haka ba ba? Girgiza farko da shugaba ya fara ke. Da ya kama 'yan Najeriya sai da ya haɗa mai rungume ya ƙirji shi, ya girgiza, ya girgiza, ya ce ya kuka ji ni? Jama'a muka, ina fatan mun gane. Da ya kama mu ya girgiza, ya girgiza mu, Tinubu ya kama mu ya girgiza mu, ya jijjiga, ya ji nauyin mu tukunne suke mai sai ya kuka ji Tinubu? A muka ce a lalle Tinubu mun ji ka. Dan ba wanda bai ce ya ji Tinubu ba. Saboda in ka ce baka ji shi ba, faɗan ka fi ƙarfin faɗan kenan. Mu ko mun san faɗan ya fi ƙarfin mu. Dan haka an girgiza mu, mun girgizu. An ce an cire tallafi. Ya Allah ka haɗa mu da alkhairin cire tallafi. Sharrin cire tallafi kuma Allah ka nisantar da mu. Malam, na je na baka gidan mai zan sha mai, ana ce min lita 650. Har yan komedi sun fara wai Baba Buhari dawo dawo. Wani na gani